Halin yanzu fa rikici ya balle tsakanin sanatocin Najeriya, ana can ana ta faman tone-tonen asiri.
Ya fito ya faɗi cushen da aka yi sanadiyar wannan abin da ya zaka.
Sanatocin nan fa da kuke gani ko, su ne fa suke da riƙe da madafun ikon
Hassan ba kai ba ne gare shi. Hassan ƙawata ba kai ba ne gare shi.
Sanata Ningi ya bankaɗo asirin sanatocin Najeriya. Ni da Hassan Makeup ba mu da hankali, cewar Sadiya Haruna. Labari da ɗumi-ɗumi shine labarin da muka tashi da shi a safiyar yau yau ɗin nan. Mun daidai cewa wani sanata mai wakiltar sanatocin Arewa baki ɗaya mai suna Sanata Ningi ya bankaɗo asirin sanatocin Najeriya a Majalisar Tarayya ta Abuja. Lallai dai wannan mutumi a wata hira da suka yi da BBC ya bankaɗo wani sirri da suke jima suna ɓoyewa, inda yake bayyana cewa a bajet ɗin Najeriya, wato kasafin kuɗi na wannan shekaran, an yi badakalar kusan maƙudan kuɗin da ya kai kimanin naira tiriliyan 3.7 kan wasu abubuwa da aka yi wanda har yanzu ba a san me aka yi ba. Sanatoci sun yi sama da faɗi da shi. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon yadda Sanata Ningi ya tona asiri da kuma yadda jama'a suka yi ta sharhi. Sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A halin yanzu fa rikici ya balle tsakanin sanatocin Najeriya, ana can ana ta faman tone-tonen asiri. Waɗanda ba sani ba, an wayi gari shekaran jiya da bidiyon Sanata Ningi yana cewa an yi kwangen naira tiriliyan 3.7. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
3 trillion, 3 trillion of that budget. We have established the 3 trillion in the budget. We have not established its location.
Kasa kamar an yi cushe kenan a ciki. Ya ƙarfin cushe, kamar an ce an yi budget na trillion 28 misali kenan, amma mu da muka kididdige sai muka ga budget nan wajen kusan trillion 25 ne. So kaga akwai trillion 3, a ina suke, ina za a kai? To wannan muna bi kuma akwai abubuwan da yawa tunda
Kamar yadda kuka ji, Sanata Ningi ya ɗaga teburi ya girgije shi. To furucin Sanata Ningi fa ya ɓata wasu sanatocin rai, ya tayarwa da wasu hankali. Domin yau sai da aka yi zama akan Sanata Ningi ake tunanin a suspending ɗin shi ko kuma a bashi. To a lokacin ne fa allura toro katuwar garma. A inda Sanata Jarigbe ya ce dukanmu nan masu laifi ne, we are all culpable. Domin a cikin mu nan akwai wasu manyan sanatoci da suke riƙe da miliyan 500 biyar. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
If we want to go into those issues, all of us are culpable. Some senators here, so-called senior senators, got 500 million each. I am a ranking senator, I didn't get. Did I go to
Da aka ji yana shirin jijjige teburi sai aka kashe speakers aka hana shi magana, bara ku gani.
I think that Senator Ningi, Senator Ningi.
An kashe. An yi muting ɗin speaker ɗin shi. Muna zaune ana kasafin kuɗaɗen mu, Najeriya kenan. A ƙarshe dai Sanata Ningi dai an ba shi suspension ɗin wata 3, kuma aka ce abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Amma fa mutane da yawa suna cewa me yasa aka yi muting ɗin Sanata Jarigbe ba a bari ya gama ba? Shin kuna ganin da cewa akwai danshin gaskiya akan maganar Sanata Ningi da kuma Sanata Jarigbe? Allah ya samu dace.
Wannan fa shine ta kai ta kai gobaran bera. Jama'a, wannan shine Abdul Ningi. Sanatoci ba su tsaya suka bi kadunsa ba, ina kuma ga mu da ake wakilta? Ya fito ya faɗi cushen da aka yi sanadiyar wannan abin da ya zaka, an bashi wata 3, an bashi suspension wata 3. To ina kuma ga mu 'yan Najeriya, za a taɓa mutuncin mu su yi magana? Saboda haka sanatocin mu sun zama yuyuyu, sun zama taron tsintsiya ba shara. Haka aka yi a lokacin mulkin Buhari akan Jibrin Kofa. Ya fito ya faɗi matsalolin da ake ciki domin a kare muradun 'yan Najeriya, haka suka bashi suspension. Sannan haka aka yi akan Kudaji Kazaure ƙarshe ƙarshen nan a mulkin Buhari, shi ma saboda ya faɗi wasu matsaloli da suke tafiya domin ya kare martaban talakawa, shi ma haka aka daƙile shi. Ƙarshe ma yanzu ba a cikin majalisa. Saboda haka jama'a 'yan Najeriya, wannan shine ta kai ta kai gobarar bera. Sanatocinmu sun zama taron tsintsiya ba shara. Su ba su taru akan ɗan uwansa ba su kare martabansa ba, ina kuma za su iya taruwa akan martaban mu ko kiman mu? Magana ta Allah, har na muke ciki nan yanzu a arewacin Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sanatocin nan fa da kuke gani ko, su ne fa suke da riƙe da madafun ikon Najeriya gaba ki ɗaya. Idan suka ga dama za su iya haɗin kan ma za su iya tsige shugaban ƙasa. Suna da wannan power da in suka kai wani percentage za su iya tsige shugaban ƙasa. Ba wannan magana ce ta kawo ba. Ina so in gaya muku impact ɗin abin da yake faruwa a cikin House of Assembly. Yanzu misali da aka cewa an kori Sanata Ningi ɗin nan saboda ya fito ya yi su kalamai waɗanda suke janyo hankalin mutane game abin da suke faruwa da kuɗaɗensu da ake kashewa na Najeriya. Kowa yana da yanci, ni kai ina da yanci da nan fito in ce me isa abu kaza ya faru, me isa abu kaza ya faru. Amma saboda ya fito ya yi maganganun, an ji an ba suspension na wajen wata 3. Wai aka ma wai dan arewa ne wai ya saka baki wai ce da Allah a taimaka a bashi wai wata 3. Dan akwai wani dan can da yake faɗa wai ke cewa a bashi wai suspension na shekara ɗaya. Saboda ba abin ba su ya shafa ba. To ya kamata ku san wani abu guda ɗaya. Mu wa'annan sanatocin Wallahi idan suka ga dama suka haɗe kansu, za su iya kawo da canji cikin Najeriya. Mu mun tura su ne domin su je su wakilce mu, su je su faɗi abubuwan da suke damun mu, su je su faɗi abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya a dangane da abin da ke damu na security, dangane da abin da ke damu na rashin zaman lafiya a Najeriya, dangane da abin da ke damun mu na yunwa da fatara da abubuwa kala-kala da suke faruwa a Northern Nigeria. Ya kamata mu sani cewa in dai muka tsaya muka dafa musu, muka ba su goyon baya, muka nuna abubuwan da suke yi din na daidai, mu fito da shi mu faɗa abin da suka yi na ba daidai, mu fito mu nuna musu, insha Allah za su ƙara samun ɗaurin gwiwa, mu sa ƙara samun ƙarfin gwiwa da su je su yi abin da ya kamata. Yana daga cikin abin da yasa nake yin magana a nan wurin, saboda mu janyo hankalin wa'in sanatoci namu wanda sun yi abin kirki har an zo ana faɗa a kansu, suna zo ana gaggaya musu maganganu irin kamar su Kawu Sumaila, Allah ya mishi albarka, ya je ya dage akan talaka. Akwai yanzu Ningi ɗin nan, gashi saboda abin da ya zo faɗa an ba suspension. Ya kamata mu kasance mu ma masu yi musu adalci. Idan mutum ya abin da ba daidai ba, mun zo mana da shawara muna cewa kaza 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 kaza. Idan mutum ya abin da ba daidai, mu zo mu nuna yayi daidai. Yanzu misali wannan Sanata Ningi, mutanen social media, alhamdulillah, na ga sun ba da haɗin kai, sun zo sun goyi bayan sa. Duk wani wanda ke social media, kai in ma kai dan kudu ne, in ma kai dan arewa ne, ya kamata ka fito ka yaba masa, kuma sannan ka nuna baka goyon bayan abin da aka yi masa. Saboda menene? Mu ma 'yan Najeriya ne, muna da 'yancin mu faɗi abin da muka ga ya ciye mana tuwo a ƙwarya. Da haka wannan shine stand ɗina, ina tare da Sanato Ningi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Sadiya Haruna ta yi tereren bankaɗa, inda ta bayyana wa jama'a cewa daga ita fa har ɗan ɗakin ta Hassan Makeup mahaukata ne, ba su da hankali. Sadiya Haruna dai yana ɗaya daga cikin jigajigan TikTok wanda tauraruwarsa ke haskawa, tare da monitan TikTok kuma Hassan Makeup, inda suka bayyana cewa lalle fa su dama ba wai hankali ne da su ba, idan ka musu hauka za su nuna maka hauka. Sadiya Haruna dai cikin raha da kuma murmushi ta bayyana cewa lalle 'yan matan TikTok su daina tsokanan ƙawarta wato Hassan Makeup, domin kuwa in suna yin haka za su jawo Hassan Makeup ya haukace, idan kuma ya haukace ita ma za ta haukace, in kuwa ta haukace TikTok ɗin zai daina yi musu daɗi baki ɗaya. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon yadda Hassan Makeup da kuma Sadiya Haruna suka bayyana wannan abu, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai jama'a, a guje na dasa wa kaina kyamara. Wannan tana cewa, "Anti Sadiya, don girman Allah ki taimaka ki cewa Hassan Makeup ya cire bidiyo na da ya saka hoto na wanda nake da uniform na aiki, ya yi min zagin rashin mutunci. Don Allah ya yi haƙuri ya cire, na tuba." You see? You see? In an ce an daina hau da ku, in an ce an daina hau da ku, ba sa yadda bestie. Hassan ba kai ba ne gare shi. Hassan ƙawata ba kai ba ne gare shi. Ni karan kaina mai muku magana ba kai ba ne gare ni. Kawai dai na yi nazari, na duba, na gani biye wa 'ya'yan shegu da 'ya'yan balaja'u ba abin da zai yi. Let me just continue doing what is putting food on my table. Shi yasa na bar ku 'yan comment section. Sorry bestie, na yi magana na dan wasa makan yawo a hannu. A guje na zo comment section. Me ya kai ki comment section din shi kika zage min kawa? Aminiya. Eh? Fi sabilillahi, fi sabilillahi, why? Yanzu a matsayinki na custom, ina daraja custom saboda wanda ya fara kai ni Saudiya a rayuwata na duniya Oga Custom ne. Ina son shi har in koma zuwa ga Rabbana ba zan daina ƙaunarsa ba, saboda ya gama min komi, ya je ya kai ni gurin inda masoyina yake kwanciye. Yan comment section, ku dinga iya bakin ku. Wallahi tallahi Hassan Makeup zai ci uwarku, babu ruwana. Yanzu saboda darajar Oga Custom da ya taba kai ni Saudiya. Hassan Makeup, idan kana kallon bidiyon nan, kawa Allah ka cire, amma ku daina. Sai in an muku abin da ciwo, mu celebrity, we dey collect shege for una hand. Una go just come comment section, una go just drop anyhow comments. Ba ku san wani bayi da zuciya mai zuciyan shi bayi da ƙarfi ba, is not strong. Wani akan comment ɗin ku wallahi sai ku hana shi, sai ku sa shi ya sleepless night, ya kasa bacci. Ba kamar irin mu ba, kuna zagin mu muna sha muna ba haka ba, ku dinga kiyaye. A guje na shigo wallahi. Hassan Makeup, ƙawata aminiya, in kika bari ni sai na sha wuya, sai na zama sokan da babu jijiya, in ba yake ba sai da rijiya, rijiyar mame tare da ƙungiya. Hassan Makeup na, kai haƙuri, kai deleting ɗin wannan bidiyon da kai, kai haƙuri. Ha.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Sanata Ningi ya bankaɗo asirin sanatocin Najeriya, inda ya bankaɗo wani kuɗaɗen da suka handame kusan kimanin tiriliyan 3.7, wanda yake tambaya cewa ina aka yi da waɗannan kuɗaɗe a wata hirarsa da BBC. To masu sauraro, kana kuma kun ji cewa Hassan Makeup da kuma Sadiya Haruna sun bayyana wa duniya cewa su mahaukata ne, ba su da hankali, duk wanda ya musu kankara sai sun mai na itace, duk wanda ya musu hauka kuma sai sun mai haukatatteniya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku huta lafiya.